Ne ka ɗauka kuɗi kaɗai shine arziki. To shi yasa in ba ka da kuɗin sai ka shiga tashin hankali. Wanda ke da kuɗin kana ganin shi kamar ya cancanci ma a bautata masa. Yana da kuɗi, baka da kuɗi, sai Allah ya baka lafiyar da ba shi da ita. Yana da kuɗi, Allah bai bashi ilimi ba. Yana da kuɗi, Allah bai bashi ƴaƴa ba. Yana da kuɗi, Allah ya bashi ƴaƴa amma sun fandare masa. Yana da kuɗi, Allah ya hana shi kaza. Ba wanda Allah ya hada mu komai ya bashi. Kowa yana da komai ba shi. Saboda me? Saboda sai mun hadu baki ɗaya. Ina bukatan ka dole, ba ganin dama na ba. Kana buƙata na dole, ba ganin daman ka ba. To menene abin da yake da daraja? Abin da ka girmama shi cewa Allah ne ya kaddara wannan rayuwa ta sana'a ta kenan. In ka yadda da ikon Allah anan, sai ga Allah ya ɗaukaka ka a ciki. Misali, gwamna ko shugaban kasa ko sarki ko wane ne masu ji da kai, ya ɗauko mota yana shigowa, ana tafiya, ana ta mai jiniya, yana shigowa gida sai tarar da gida duk ya ɗime da ɗoyi da wari. Me ya faru? Aka ce menene? Masayi ne ya cika, abu ya fashi, ga gida duk ya yi menene da menene, an rasa kan abubuwa. Me zai yi rannan? Komawa baya zai yi. To ina mai zuwa yana gyara muna? An je a kira shi, ya ce ba zai zo ba. Ai sai ja baya zai yi, ba zai shiga wannan gidan da yake gidan shi ne da duniya duk na ciki ba. Sai ya koma ya je ina? Gidan mai ya san masai za shi je wajen shi. Ya aka yi baka ai kaza kaza, fada zai mishi ko rarrashi zai mishi? To kaga wannan Allah ya bashi ɗaukaka nan da ya yarda da sana'arsa. Haka in ka yarda da sana'arka, ka yarda da Allah, sai Allah ya baka. An fahimta? Amma ka ce sai kuɗi kaɗai, to duk baiwar da Allah ya baka ba za ka gode ba, to kuma ka butulce ke. Ilimi ba arziki ba ne? Lafiya ba arziki ba ne? Kyau ba arziki ba ne? Iya girki ba arziki ba ne? Ma'ana duk abin da ka sani za a yi amfani da shi, ana amfani da shi, sunan shi arziki. Arrizku kullu man tufi bihi, duk abin da za a yi amfani da shi sunan shi arziki. An fahimta? To sai ka ɗauka kuɗi kaɗai shine arziki, kuma kuɗi ɗaya ne cikin abubuwan da ke sa a ji daɗin rayuwa. Shi ma in baka san yadda za ka yi ka ji daɗin rayuwa da shi ba, wallahi ba za ka ji daɗin rayuwa da shi ba.
Muna godiya da kallon tashar mu mai albarka ta Hasken Sunna. Don Allah ku mana subscribe, share, comment da like. Mun gode.